Let me stand on order, all protocols duly observed. Let me thank you once more for the warm reception we received coming to visit you again. Thank you. When we came the first time, the reception was very warm. But what's most important is the great work you're doing with the education. I've always maintained that for us to develop as a country, we must invest in critical areas of development, which is education, the health of our people, and pulling them out of poverty, which I believe that is the problem that we have today in Nigeria, in the north. We're not here for politics. I'm here as a Nigerian citizen committed in caring for the less privileged in Nigeria. And that's what our Revered Malam is doing. Caring for those who are not cared for. That's what government should be doing. We should all be going around caring for the poor, the less privileged, and ensure that a child of nobody becomes a great person in our country, becomes productive. That's what we're doing. That's what I came back just to say thank you. And it won't be my last visit. I will be coming because you're doing a great work. Came to Kaduna today. Nobody asked me to come back. But I felt it's a duty for me to come back to go to the various schools. This is the first of one I'm visiting. So I'll be visiting another three before leaving Kaduna. Thank you for having us. Thank you for being with us. Be rest assured, in our own little way, we'll continue to support what you're doing. Thank you.
Kind permission of Malam.
Lokacin da mai girma His Excellency Peter Obi, ɗan takara shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu Najeriya, lokacin da ya zo yi mun ta'aziyyar rasuwar Muhammad Awal, ya ji daɗi da ya ga ginin makaranta a ƙofar gidan nan, kuma har ya shiga ya zauna cikin ɗalibai. Kuma a lokacin ya ce shi babu abin da ya fi bashi sha'awa a rayuwa kamar ya ga ana karantar da yara karatu, domin wannan shine abin da zai gina al'umma. Idan ka gina al'umma educationally, to ka gina al'umma wadda take ci gaba. Akan wannan dalili, tun a wancan lokaci ya yi alkawari cewa zai ba wannan makaranta gudunmawa domin taimaka ma aikin makarantar. Kuma a yanzu gashi Allah ya nufa ya sake dawowa, kuma yanzu haka zan leading ɗin His Excellency zuwa shiga cikin makarantar domin ya ga ɗalibai kuma ya ga development ɗin da ake da shi a cikin wannan makaranta. Akan wannan dalili muna murna ƙwarai kuma muna godiya ga ainihin mai girma His Excellency, ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Banda wannan, wannan bawan Allah da muke tare da shi a zaune, mai girma His Excellency Peter Obi, mutum ne ɗan kishin ƙasa bil haƙiƙa. Kuma mun san ɗimbin magoya bayan da ke bayan shi a wannan ƙasa. Saboda haka, kamar yadda na faɗi wancan karan, yau ma zan sake maimaitawa. Su Sardauna sun yi siyasa.
Amma sun haɗa kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, da Ibo, da Bayarabe, da Bahaushe, da Igala, da Tibi, da all our tribes a Najeriya. Su Sardauna sun jawo su a jiki, an yi tafiya tare ba tare da nuna bambancin wancan kudu yake ba ko wannan arewa, ba tare da nuna bambancin a wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba. Haka suka riƙa hannu suka tafi tare. Wa'innan iyaye namu masu albarka, kuma a yau muna ƙara roƙo zuwa gare ku, ku haɗa kai, ɗinke guri guda, domin dunkulewar Najeriya tana tare to ta fi alkhairi fiye da mu zama divided. In muka